Manufa ta shida: sarrafa tsarin ilimi tare da sake rubuta sabon tarihin Afirka. Haka dai, haka dai, tattaunawar Turawa akan Afirka har ta zo kan manufa ta shida, kuma ta ci gaba da gudana kamar haka. Ku tabbatar da cewa tsarin ilimin sa yana kyankyasar ma'aikata masu biyayya ne kawai, amma ba masu kirkira da haifar da juyin juya hali ko wani kyakkyawan sauyi ga nahiyarsu ba. Ku sake rubuta, sannan ku sanar da su sabon tarihinsu irin wanda yake ɗaukaka waɗanda suka bautar da su, ba waɗanda suka amfanar da su ko suka yi yaƙi domin su ba. Ku saka su ji cewa al'adunsu ba su da amfani, kakanninsu jahilai ne, kuma makomarsu ta dogara ne kawai da yin biyayya ga ƙasashenmu na Turai. Ku koyar da su yadda za su haddace ilimummuka irin namu, amma ba ta sigar da za su iya yin amfani da shi ko yin tunani mai zurfi don samar da kyakkyawan sauyi ga rayuwarsu ba. Ku sanya mafiya kaifin basirarsu a kodayaushe su dinga kallon iya ƙetare domin samun dama ko mafitar rayuwarsu. Kuma ku tabbatar idan sun fice daga nahiyarsu zuwa tamu, ba su koma gida ba, domin mu ya kamata su bautawa, ba nahiyar su mara makoma ba. Ku sanya su tunanin cewa yin karatu a Turai ne kaɗai hanyar samun mafitar rayuwarsu. Sannan ku sanya su su watsar da hikimar Afirka kamar wata almara. Ku sanar da su labarin Churchill da Napoleon, amma ba Mansa Musa ba, game da Columbus, amma ba Ahmad Baba na Timbuktu ba. Ku ba su takardun shaidun digirin da ba za su iya gyara ƙauyukansu da su ba. Sannan ku sa su ji cewa sun fi waɗanda ke yi musu gyaran a zahiri mahimmanci da matsayi. Ku tabbatar sun yi karatu da yaren Turanci, Faransanci ko Jamusanci, amma kada su taɓa yi da Hausa, Swahili ko kuma Wolof. Ku cika littattafan karatu na makarantunsu da yabo ga Alexander, amma ba 'yan gwagwarmayar Mau Mau ba. Ku sa harshen su yafi sauƙin iya furta sunan Shakespeare, amma ba Ibn Battuta na Maroko ba. Wannan shine kashi na shida daga cikin mummunar tattaunawar Turawa domin durƙusar da nahiyar Afirka, tare da tabbatar da cewa Afirka bata taɓa samun 'yancin kanta ba har abada. To yanzu menene ya kamata mai sauraro ya yi? Shin zaka bar irin wannan sirri ne ya ci gaba da ɓuya a ɗakunan ajiye bayanan sirrin Turawa da ke ƙasashen su, ko kuma zaka taimaka domin sanar da ragowar 'yan uwa wannan saƙo? Domin yin hakan, ya kamata ka dangwala wannan bidiyo alamar yatsa, sannan ka yaɗa shi. Haka zalika ka bayyana ra'ayinka a sashin bayyana ra'ayi domin ƙara tura bidiyon gaba. Sunana Ɗan Afirka, an haife ni a Afirka kuma ina alfahari da Afirka.